Walillahi alhamd. Ko kuma idan kin idar da sallar ki cikin salloli guda biyar na yini farillai, in kin idar kin gama azkarin ki na sallah, ki maimaita, ki maimaita wannan kabbara gwargwadon hali. Wannan shine babban muhimmin abu da ya kamata a ce lallai alhajiya ta shagaltu da shi a cikin waɗannan kwanaki na Mina. Nau'i na biyu na zikiri da ya kamata a ce shi ma mace ta mai da hankali akan shi shine yawaita istighfari. Domin dai ibada har kullum mutum ƙoƙari yake yana kamantawa menene koyarwar addini akai. To amma hakan ba yana nuna cewa lallai ya dace da daidai 100% a cikin wannan ibadar ba. Ba yana nuna cewa ba za a samu kuskure ko mantuwa ko jahilci, wani lokacin ma ganganci a cikin ibadar ba. Kin ga yawaita zikirinki da istighfari zai zamanto kamar kina ɗauraya ne ko wanki na abin da kika yi na ba daidai ba a cikin ibadunki ko a cikin wannan ibada da ta gabata ko ma kike cikinta. Shi sa sai mu gane cikin hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na cewa idan mutum ya gudanar da wani abu na ibada ya gama, to ya bi bayan shi da ambaton Allah. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan kuka kammala wannan ibada ta aikin haji, to ku yawaita ambaton Allah kwakwai da yanda kuke ambaton iyayenku ko ma sama da haka din. Da haka dai abin da nake so in ce, yar uwa mace, ki mai da hankali akan abin da yake ambaton Allah Maɗaukakin Sarki ne a cikin waɗannan kwanaki, a takaita surutai da ƙananan maganganu da gulmammaki ko kuma zancen da ba zai amfanar ba. Abu na biyu shine zama na ibada dole sai an yi haƙuri a cikinsa, dole sai an yi kawaici. Duk wani nau'i na haƙuri da yake a addinance, asabru akan da'ar Allah Maɗaukakin Sarki, haƙuri akan ta dagewa da kuma kautar da zuciya akan yin abin da yake ta iya yiwuwa ta karkata zuwa gare shi, amma sabon Allah ne, a yi haƙuri a ƙi, haƙuri akan abin da zai iya samun mutum na rashin daɗi na rayuwa. Duka wannan nau'i guda uku yana zamantowa yana shiga a cikin ibadar aikin haji. Sai kin yi haƙuri, sai kin jure aikin da kamar wuya, dole musamman wanda bai saba ba da kai kawo da tafiyar kafa da sauran abubuwa, idan ya zo ibadar aikin haji sai ya ji a jikin shi. Dole zuciyarki za ta kwaɗaitu da cewa kina so ki abu kaza a matsayin ki na alhajiya, kina cin ihrami, an ce karki wannan abun. Dole wani zai miki ba daidai ba ko wata za ta yi miki ba daidai ba, wanda watakila inda a wani guri ne ba nan ba, ba za ma ta ganki ba, ballantana ta yi miki. Amma nan gurin an zo ga baki ɗaya, an taro a ƙasa guda ɗaya, ana nufatar Ubangiji ɗaya, ana bin shari'a ta Allah Maɗaukakin Sarki guda ɗaya, ana kallon alƙibla ɗaya, kuma an zo da manufa ɗaya wadda ita ce sauke farali da neman aljanna, neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka sai an yi haƙuri da juna, sai an yi kawaici, sai an daure. Sakamakon nan na aikin haji da kullum muke ji malamai suna ambatawa na daga hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa karɓaɓɓen aikin haji wanda yake ingantacce da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, sakamakonsa shine aljanna, ba zai zamo cikin sauƙi ba, ba zai zamo ga wadda ta kwama aikin hajinta da faɗace-faɗace da hayaniya da dambe da cece kuce da mutane ba. Da haka sai kin ji ki ƙi ji, kuma ki gani ki ƙi gani, ki daure ma zuciyarki, ki yi haƙuri, ki kawaici, ki jura a abin da zai iya fuskanta ki na rashin daɗi. Sannan kuma kada ki mita, kada ki zauna ki ta maimaita na sha wahala, ai na tafi, ai baya na kamar zai yi kaza, ai kafata kaza, ki ta yi, ki ta yi cikin abin da ke kin yi ne domin neman yardar Allah, Allah kika nufata. Yawaita wannan zai iya zamantowa barazana ga cikan ladarki, domin kin yi domin Allah kuma kin zo kina yin mita. Da haka dai a taƙaice wannan shine abu guda biyu da nake so in ja hankalin yan uwana mata alhazai da suke yanzu a cikin wannan ibada mai girma da su mai da hankali a kan shi. Abu na uku kuma wanda shine na ƙarshe gare su shine aikin haji makaranta ce mai zaman kanta. Horo ne na musamman da ɗan adam musulmi yake shiga a ciki, ta yanda zai taɓa ɓangarori daban-daban na rayuwarsa ga mai hankali da kuma wanda ya zurfafa tunani. Aikin haji zai koya miki haƙuri, aikin haji zai koya miki yawaita ambaton Allah, aikin haji zai koya miki jajircewa, aikin haji zai koya miki doka da tsari da bin ƙa'ida, aikin haji zai koya miki ƙoƙarin kiyaye alfarma da iyakoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Kar ki bari kaɗai ya zamanto aikin hajin ki tsorar ibada ce da kin yi ta a yanzu kaɗai ta ƙare. Ki yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari ya zamanto In kin kammala aikin hajji zaki koma gida, ki ma wa kanki hisabi da tuntuntunin me kika karu da shi. Shin tsoron Allahnki ya karu ko ya ragu? Ganin girman Allahnki ya karu ko ya ragu? Kiyaye dokokin Allah ya karu ko ya ragu? Ƙaunar ki ga 'yan uwanki musulmi ta karu ko ta ragu? Da sauran darussa da ya kamata a ce mutum musulmi ya fa'idanta da shi a cikin wannan ibada mai girma. Bangare na biyu na magana ta shine ga 'yan uwana mata waɗanda suke a garuruwa waɗanda ba su zo ko ba su samu halartar wannan ibada ba. Kar ku bari a bakku a baya. Waɗannan kwanaki falalarsu tana a ko'ina kamar yadda take a nan, sai dai shi Alhaji yana da wata maziya ne ta musamman kasancewar yanayin da yake ciki da nufin da yake cikin zuciyar shi da kuma bigiran da yake kai. Amma albarkar kwanakin da alkhairin da ambaton Allah ɗin nan da aka ce a yi, ke ma ya shafe ki da kike gida. Kar ki bari aikin nama, ansar baki, kai kawo a cikin gida, ko gajiya idan kin gama hidima ki zauna a kwanta, ko yawon ziyarce-ziyarce ya kautar da ke daga yawaita ambaton Allah. Ke ma waɗannan kabarbari suna nan a kanki, ki yawaita yi, ki ɗora 'ya'yanki a kai, ki tarbiyyantar da su a kai. Ya zamanto shiga fita shiga fita a cikin gida, an yi hira, an yi raha, an yi mai, a yawaita wannan kabarbari. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai suka rayu a kan shi kuma suka tarbiyyantar da mutanensu a wancan lokacin a kai. Sayyidina Umar radiyallahu an an rawaito cewa a kwanakin Mina yakan ɗaga sautinsa yana yin kabbara, waɗanda suke gefen shi suna ji, su ma suna maimaitawa har sai Mina gabaki ɗaya ta ɗauka da kabarbari a wannan lokacin. Kamar yadda kuma Abdullahi bin Umar shi ma an hakaito yadda yake shiga cikin kasuwanni, ma'ana gaba alhazai ba kenan, yana tafiya a cikin waɗannan kwanaki yana kabbara domin tunatar da waɗanda suke bakin kasuwanci a cikin kasuwa kada su shagala da saye da siyarwa da neman duniya. Wannan sunna mai girma ta yawaita kabarbari su ma su riƙa yi, domin dai ga baki ɗaya abin da ake fata shine a aikata wannan sunna mai girman gaske domin a samu a gudu tare a kuma tsira tare. Fata na shine Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa ɗaukaka tsarkaka da ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai nagartattu waɗanda za su yi amfani da dukkanin dama da suka samu domin neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da ya umarni da a yi, abin da kuma ya ce a hannu a hannu da wannan abu. Ina yi mana dukkanin fatan alkhairi, yan uwana mata waɗanda suke a nan garin Mina da waɗanda suke a gidaddajinsu a garuruwanmu gabaki ɗaya. Ina mana barka da sallah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya karɓa daga gare mu, ya yafe mana kurakuranmu da mantuwarmu da gangancinmu. Waɗanda suka zo hajji, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu ya maimaita musu. Waɗanda kuma ba su zo ba suna da buri da kwaɗaituwa zuwa ga wannan guri, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe musu hanyoyin da za su zo su gudanar da wannan ibada mai girma a shekaru masu zawa. Zan dakata a nan, ina mana dukkanin fatan alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Afirka TV 3 tana muku barka da sallah.